Magana domin ya zama an samu tabarukin wannan taro namu ba. Abubuwan da mawaƙa suka rera a kan shi ya ishe mu ya zama mana babban izina kuma babban misali a rayuwarmu. Domin ka ɗauki shi Malam Ture, tun yana ƙuruciyansa yake tare da su malam, kuma ƙuruciyansa ga baki ɗaya yana yi ne domin hidimta wa addini, yana hidimta wa addini. In ka ɗauki rayuwar Malam Ture ga baki ɗaya, misali ne wanda kowannenmu zai iya ɗauka ta fuskoki daban-daban. In ka ɗauki alaƙan shi da Ubangiji, da alaƙansa da ainihin alaƙansa da su malam, wannan sananne ne gare mu ga kowa da kowa cewa shaksiyar Malam Ture ya yi fana'i a shaksiyar su malam. Babu wani abu da Malam Ture zai yi wanda ya zamo wannan al'amari ba umarni ne ko ba umarni ne daga su malam. Babu wani abu da za ka ga yayi wanda zai zamo cewa zai saba wa su malam a aiki ne ko a magana. Da haka ya zamo cewa ɗa na haƙiƙa, mukulisi, wanda ya sallama wa jagora, wanda kuma ya tsaya ƙyam yana bin sawun jagora. Idan ka ɗauki janibin abin da ya shafi alaƙansa da 'yan uwa, dukkanmu masu shaida ne irin yadda Malam Ture yake mu'amala da mutane daban-daban, yadda yake nuna ƙauna da soyayya da girmamawa da duk wanda ya zo gare shi, da duk wanda ya zo gare shi zai nuna ƙauna da girmamawa da soyayya gare shi. Haka kuma in za wajen abin shafi kyautatawa, ya san wannan a rayuwarsa, baya tsoron wani abu, baya tsoron mutuwa ta same shi inda akan addini, baya tsoron duk wani wanda zai mishi wani abu akan addini. Haka kuma akan abin da ya shafi jagora. Da haka ya zama misdaƙi na faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Da haka za ga shi Malam Ture ya istiqama a rayuwar shi, wanda ya zamo cewa a tsawon lokuta ko tsawon tarihi na harka ɗin nan an yi fitintunu daban-daban, amma za ka ga babu wata fitina da girgiza Malam Ture ko ta raunana wilayansa ga jagora hafizahullah, babu. Haka Malam Ture, Allah ta'ala ya mishi baiwa mai yawan gaske, wanda kuma ba abin da yake gabanmu illa ya zamo cewa ya zame mana babban abin misali a Bauchi. Duk yadda za ka yi mishi buƙata masa rai, in ka ga yayi haka yana murmushi, to shi kenan, al'amarin ya wuce. Kuma za ka iya ɓata masa rai ya kuma kyautata maka. Wannan kaga duk ɗabi'u ne da halaye na su malam, wanda za ka iya cewa sau da ƙafa yana bin malam, yana koyi da malam da irin halayensa. Shi yasa kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsa da matsayinsa a cikin almajiran malam da baki ɗaya. Za mu ga cewa Malam Ture rayuwansa tana gudana ne akan nizami, wanda alhamdulillah na ga wannan littafi da aka rubuta ya nuna irin nizami da Malam Ture yake tsaye a rayuwar shi. Wannan ba wai yau ba ne, tintini tun tale-tale.
Allah ta'ala ya mishi wannan baiwa ɗin. Yana da lokaci ibadansa, yana da lokaci ayyananne na karatun Ƙur'ani da abin da ya shafi askar. Sannan kuma yana da lokaci wanda yake wannan na ainihin ganawa ne da 'yan uwa ko a tattauna ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma yana da lokaci wanda yake wannan nashi ne wanda yake huta. Kuma za ka shi Malam Ture bai cika magana ba, yana da kawaici, yana da yawan shuru. Idan ka ga har yana magana, to akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi wannan harka ɗin. Haka in ka dubi rayuwar Malam Ture, za ka san cewa Allah ta'ala ya zaɓe shi ne, ya masa baiwa da zamowa almajiri na Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Da haka ya zamo yana bin sa sau da ƙafa. Kuma zan iya cewa a tsawon tarihin harka ɗin nan, ban san wani daga cikin almajiran malam da malam ya aiko da saƙo na musamman yana cewa idan dai ɗan uwa yana tare da su, to kada ya zartar da wani abu har sai ya jagoranci jagora, ya ambaci Malam Ture a matsayin jagora. Wannan ya isa ya zame maka babban ishara na matsayi da kususiya na shi Malam Ture a wurin su malam. Haka abin da yake gare mu, wanda kullum kuma shine nake nanatawa, shine cewa mu a yanzu abin da ke gabanmu shine ruko da irin tarbiyya da irin halaye da ɗabi'u da sadaukarwa da jajircewa irin na malam. Mu zame wa malam a rayuwarmu kamar yadda Malam Ture ya zame wa malam a rayuwar shi, wanda ya zamo cewa gabaki ɗaya rayuwar shi ya sallama ne, yana hidimtawa addini kuma yana biyayya ga jagora. Kowa Malam Ture ne, kowa da kowa na Malam Ture ne, amma Malam Ture na masoyansa. Wajen mu'amala, Malam Ture yana mu'amala da kowa da kowa ba tare da jin cewa kana son shi ko ba ka son shi, kana tare da shi ko ba ka tare da shi. Ce wanda suke tare ya ce, kun ji abin da wannan ya faɗa ko? Suka ce sun ji. Sai ya ce, to ku tashi ku raka ni, zan je in same shi. Dama abin da suke so kenan, ya zama cewa ya ba da dama su ɗauki mataki. To sai kuma gayi da kansa ya ce su raka shi. An ce Imam Zainul Abidin sai ya sa takalminsa, sauran sahabbansa ma suka sa takalminsu suka bi shi. To a hanya yana tafiya sai yana cewa wal kazimin al gaiz wal afina anin nas, wal kazimin al gaiz wal afina anin nas, wal kazimin al gaiz wal afina anin nas. Sai sahabban suka ce to tunda suka ji wannan, su sun taso da niyan su je a yi ramuwa ne. To sai suka ji wannan kalmomi da ke fitowa daga kin Imam Zainul Abidin. Don haka sai ya zamo cewa bayan da ya je a ƙarshe ya kyautata masa ne, inda ya ce kai ne ka faɗi kaza da kaza da kaza. Ya ce in abin da ka faɗa gaskiya ne, Allah ya gafarta maka. In kuma abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, Allah ya gafarta maka. An ce sai ciro ainihin ɗan jaka na kuɗaɗe sai bashi. An ce a take wannan mutum ya kama hannun Imam Zainul Abidin ya sumbata, Yana cewa lalle ku ne ahalin Allahu ya alamu haisu ya ja'ala risalata. Sai ya zamo ya yi idfa billati hiya ahsan. An munana mishi, shi sai ya kyautata. Ko in ka ɗauki rayuwar Malam Ture a tsawon tarihi na harka ɗin nan, za ka ga babu wani wanda zai munana mishi face ya kyautata mishi, a magana ne ko a aiki. Wani ma zai ƙara mishi da kyauta na musamman wanda zai zama cewa zai taimaka mishi, musamman ma in ya san yana damuwa, kuma zai haka ba tare da mutane sun sani. A wannan ɗabi'u ne na waliyan Allah, ɗabi'u ne wanda suka zamo abin ko ba ma kawai a nan Kano ba, har a da'iratul zai magana cewa lokacin kaza yayi, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Akwai abubuwa da daman gaske na alkhairi wanda ya zamo cewa ainihin initiative ne na shi Malam. Da ka fatan mu a irin wannan taruka, taron da muke na attahadisu bi ni'matillah, to shine fa mu ɗauki darasi ya zame mana abin koyi, ta yadda malam yake ji da shi, ya zamo yake murna da shi, yake farin ciki da shi, to mu ma ya zamo za mu faranta wa malam da ayyukanmu, da sadaukarwarmu, da jajircewarmu, da sallamawarmu. A wancan shekara na ya bayani, za ka iya cewa shi Malam Ture rayuwarsa gabaki ɗaya, gabakin daga ƙurucinsa har wannan lokaci, rayuwarsa hidimtawa ainihin addini ne da kuma kare jagora. Saboda irin abin da Allah ta'ala ya tsinkayar da shi na wannan jagoran, wanda ya kamata a ce kowannenmu yana da irin wannan matsaya dangane da al'amarin jagora, kuma yana da wannan matsaya na rayuwarsa ta zamo ainihin hidimtawa addini ne da kuma bayin Allah. Mun san akwai wanda za ga suna ƙiyayya da shi, amma sakamakon kyawawan ɗabi'unsa da halayensa sun komo suna soyayya. Wannan shine abin da ya kamata. A nan cikin Kano akwai wanda Malam Ture yake rigima da shi? Tambaya nake. Babu. Akwai wanda zai ce ya zo wajen Malam Ture ya yi fushi da shi? To na san ma ka tambayi janibin iyalansa za su faɗi wannan. To wannan ba wai yau ba ne, tsawon shekaru haka Malam Ture. Da haka fatan mu shine Allah ta'ala ya azurta mu da irin baiwa da ya mishi na ainihin imani da kuma jajircewa tare da ainihin sallamawa da hidimtawa. Wannan shine abin da yake gabanmu, kuma shine abin da shi Malam Ture yake yi kenan. Kuma wannan aiki ya tsaye da shi da ikhlasi, shi yasa kuma yau an wayi gari ba kawai mu da muke wannan taron ba, akwai ɗarurukan ƴan uwa, dubbannin ƴan uwa wanda yau zukatansu yana tare da mu, tare da cewa ba samu wannan zuwa ba, samu zuwa ba. Wannan ya zama misdaki na innal ladzina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa da azurta mu da irin wannan ɗabi'u da halaye na shi Malam Ture, ya kuma azurta mu da ainihin istiƙama tare da jajircewa a ainihin wannan turba na gwagwarmayar addini. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kasance ainihin tare da mu a cikin duk abin da za mu yi, ya jibinci al'amarinmu, ya sanya za mu yi ayyuka kyawawa wanda za mu farantawa jagoranmu rai. Ba za mu gushe ba muna cewa Allah ya isa, muna la'anta, muna kuma neman Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta ɗaukar mana fansa akan wanda suka raba mu da masoyanmu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta ɗaukar mana fansa akan wannan Fir'auna Jabbere Buhari, wanda ya zalunci malam da almajiransa. Wannan baƙin ciki ne da ainihin ba za mu taɓa rabuwa da shi ba. Da haka zai zamo cewa za mu rinƙa Ainihin addu'a muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya gaggauta ɗaukar mana fansa a kansu. To saboda lokaci ya
Ya sa muna nan. Wallahi malama El-Zakzaky hasken Allah ne a dan tun ranar gini Imam tun zane. El-Zakzaky an gina shi da addini ne, yau ina za a bace sun gwada basi nasara. Ku faɗa. Ta. Har yau muna nan. Fatan mu Allah tabbatar da mu hanyar baba. Duk tsanani ka sa ba ma bar malam ba. Ba mu sabati raba dan albabba a dan cinanan shahid.